Na rashin sanin kai, ka ji mutum yana cewa wai wallahi ku yi maza ku bar wannan jam'iyyar ku dawo, in ba haka ba wannan ƙasar an gama shiri, an gama sai. Waye ya gama shirin? Waye ya gama saitin? Waye mai saitin? Waye mai shirin? Waye yake shirin? Waye mai saitin? Waye yake shirin? Bari a ce ya gama.
Allah.
Mai Allah ne yake yi. Mun ci zaɓe 2019 a Kano. Kowa ya sani, duniya ta yadda mun ci zaɓe. Muna da ƙananan hukumomi 44, mun ci 43. Ta 44 ake kirgawa, mun ci mazaɓu 9 cikin 10. Amma saboda iya rashin kunya da ƙeburbus da gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da jami'an tsaro da na zaɓe aka haɗu aka yi gangan ko aka fuzge zaɓen, aka sa masa wani makahon suna wani inconclusive. Da girman jagora ya haska ya saita ya ce, kun sa abin da za a yi? Sai a ya ce mu yi haƙuri, mu kori gaba, mu fara shirin gaban yanzu. Aka dawo aka zazzage kaya, aka baje, aka sake saitawa, aka naɗe, aka ɗaure. 2023 muka shiga zaɓe, duka ɗaya Aka ɗauke.
ɗauka.
Amma saboda rashin tawakkali suka riƙa cewa suke da gwamnatin tarayya. Dama tun kafin mu shiga zaɓen, irin wannan maganganun da suke yanzu a irin su suka dinga yi. Ko kun ci, mu mun yadda ba mu da mutane, in ma kun ci za mu ƙwace. Ci ala tsina uwar wanda bai kwata.
Allah ya buƙata.
Aka yi zaɓen.
Kai, kai bidiyon nan danna man ƙwace.
Aka gama, suka kasa kwata. Aka zo suka ce za su je kotu su ƙwace. Mu tafi kotu, shege ka fasa. Muka je kotu, garau garau aka yi ta ɗaya, an ƙwace an ba su. Garau garau aka tafi ta biyu. Kowa ya sani a Najeriya da duniya irin abun kunyar da aka yi a matakin kotu da biyu. Jajimar guda biyu, da na gaskiya da na ƙarya, Allah ya bankara hannunsu da kansu suka fito da shi a matsayin hukuncin da suka yi. Lauyoyi suka ce, to wanne ne hukuncin a cikin nan? Wanne ne nan da kuka ce ba mu ba, ko kuma nan da kuka ce a lallai mu ne? Ina wanne za a yi amfani da shi? Saboda haka aka rinci ma aka tafi kotun tarayya ta koli. Kaga daga mutanen Kano miliyan 20 an zuge lamba, an dawo mutum biyar. Alƙalan kotun tarayya ta koli su biyar. Ai ɓata lokacin ku kuke, wannan alƙalan ba ku da ko ɗaya, ba ku da ko ɗaya. Mu ne, in za ku sallama ku sallama, tafiya ta tafi. Aka zo aka yi hukunci. Su ne da president. Ai ko alƙalai ma sun ce, ko ma sun ce ku ne. Ai president ya ce ba zai bar Kano ba, ba zai saki Kano ba. Kano is too important ya sake ta. To sai kai ta tambaya, in ba ɓatan basira ba, yaushe ne kuma ya zama malikan mulki? Yaushe ya zama? Waye shi? Waye ya isa? Amma abin da muke cewa, mun tattara tunanin, mun sallama wa Allah lillahi wa mun tura wa sarkin nan, sarkin adalci.
Halifa.
Mun tura wa sarkin nan da baya bacci, Khaliqal khalqi ajma'in. Mun tura masa, shi ne mai bada mulki ga wanda ya so sanda ya so, mai tubewa sanda ya so, ko ya fuske sanda ya so, ya kuma bayar gunda ya so. Kotu ta yi hukunci ta ce jam'iyyar NNPP da gwamnati Injiniya Abba Kabir Yusuf su ne. Jama'a, mu da muka shigo wannan yanzu, wannan bulbituwar da ake, wannan bulkarar da ake, masu gaya maka cewa ku rabu da wannan tsarin, ku zo ku biyo Yarima ku sha kiɗa, muna tambayar su, Allah da yawancin baya nan ne yanzu?
Yana nan.
Yana hutu ne? Yana bacci ne? Ƙarfinsa suka fi yanzu sun kai ƙarfin da suke da shi da a Kano ma yanzu ba su da shi. Domin sanda muka shiga zaɓe ba mu da kansila.